Son manzon Allah. Yau ɗin nan da safe wani ya kira ni a waya. Yau ɗin nan kira ni a waya, kan kalla ina da tambaya ne. To nace ina jin ka malam, ina son ka min bayani dangane da hadisan manzon Allah guda biyu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda ya farar da wani abu daga cikin al'amarinmu wanda bayi ciki, mun mayar masa. Sannan ka min bayani akan hadisin manzon Allah da ya ce wa iyyakum ko wa muhdathatul umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Tambaye ni, na ce masa ai a bayyane yake, ba ga shi ka fassara da kanka ba. Wanda ya farar da wani abu cikin addini wanda babu shi, an mayar mishi. Kuma duk bid'an da ya saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata ne, kuma dukkanin bata makomansa wuta ne. Me kake nema fiye da wannan? To na ji kayi maganin mauludi, ka ce maulidi kaza da kaza da kaza da kaza ne, saboda haka annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, matan annabi ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, bai shiga cikin man ahdatha fi amrina hadha ba. Sai ce ayya. Na ce to farko misalin da zan maka kafin na kawo maka da hankalinka ya ɗauka, sai ƙaramin sani kukumi sunansa ko ƙaramin sani kukumi. Ka san idan mutum ya zo maka kaga yana da fahimta, to kaman wani bana baɗar raƙumi ne, wato raƙumi ne da bai san yadda zai tunkara ba, sai tashi da kai ka jawo shi, ka lallaɓo shi, ka jawo shi, kaman wani wato mutumin da kake so ka shiryar da shi da Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal ce masa haka ne. Nace Qur'anin da muke karantawa yanzu ai ba irinsa ba ne wanda yake haɗi a zamanin manzan Allah. Zamanin manzan Allah ma ba takarda, zamanin manzan Allah babu irin wannan bangon, zamanin manzan Allah ba irin wannan tawadan ba ne, zamanin manzan Allah ba inji ne ya buga ba. Wannan dukka baya cikin man ahdatha fi amrina haza. Sai ce a'a, ai he a duba asali. Ai a asali tunda har an rubuta a zamanin manzan Allah, to rubutun shine asalin, babu ruwanmu da me aka rubuta. Ce oke ne. Na ce to shi mai maulidi ya ce san annabi yasa yake yi, san annabi na da asali ko bai da asali? Sai ya ce yana da shi. Na ce yana da asali? Ce yana da shi. Na ce to idan dai san annabi shine asali, kowane abu ana hukunta shi da asali ne, kuma masu maulidi sun ce saboda annabi suke yi, kuma saboda san annabi shikenan asali ya kuɓutar da su, ba za a kalli cewa ba a yi taro ba ko ba a yi kaza ko ba a yi kaza ba. Sai ce wallahi na gane malam. Ka san cuwa-cuwa ake musu da kalman biɗa, cuwa-cuwa, amma wanda suke da waye duk sun gane. Ce musu tafsirin da kuke yi a masallatai, ku zauna akan kujera, wani hamshaki ya kame akan kujera ana ja masa baki yana rausaya yana ba. A ina wani sahabi ya zauna akan kujera ya fassara Qur'ani a Ramadana? Ce babu. Shi da ku muke yi ko? Na kuma buga masa wata misalin, na ce shi fa yanda ake fitar da hukunce-hukuncen shari'a, ainihin masdari guda biyu ne, Alkur'ani da hadisi. Amma akwai ijma'i. Ijma'i ma addini ne. In malamai suka yi ijma'i akan abu, to wannan abun ya zama addini, saba masa saba ma Allah ne. Akwai ijtihadi. Ijtihadi shine ka yi wani abu, wato ka fitar da wani hukunci da ijtihadinka wanda babu aya ko hadisi a kansa. To idan ka fitar da wannan hukuncin, in dai har ka kai matsayin da za ka yi ijtihadi, wannan hukunci, wannan abin da ka fitar din, ko da ba daidai kai ba, za ka samu lada. Man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Ko sannan akwai kiyasi, abin da bai faru a zamanin manzon Allah ba, sai wani abu ya zo makwatancinsa ya faru a baya, sai ka gwama wannan abin da na zamanin manzon Allah, sai ka fitar masa da hukunci. Nace duk wannan, nace ba ku san wannan ba ne? Ce ya kamata a ce kun sani. Nace idan kuma kiyasi za a yi, to mu za mu yi kiyasin ranar maulidin manzon Allah da ranar da manzon Allah ya shiga Madina. Mun yi kiyasi. Nan da manzon Allah ya shiga Madina, mata ba su fito ba, yara ba su fito ba, maza ba su fito ba, ba a yi yabo ma manzon Allah ba, ba a buga mandiri ba, wasu ba su zaga gari suna ja'a Muhammadu ja'a Rasulullahi ba. To kiyasan bi haza haza wa zaka, ka haɗe wannan da wancan, za ka ga sun maka kama. Kuma babban abin da zai baka dalili, malaminku Ibnu Taimiyya ya ce Za a ba da lada sabila da san manzan Allah. Duk wani salafancin ka kai shi ne? Ba a gurinsa kake ɗanɗanon salafiyancin kan ba? To shi ya ce wata azimul maulidi wacce khazuhu mausiman qad yaf'aluhu ba'dun nasi wa yakun. Mutane suna aikatawa amma da su samu lada mai girma. Qad yaf'aluhu ba'dun nasi, shashin mutane suna aikatawa kuma wa yakunu fihi ajrun azim, kuma zai zama su samu lada mai girma. A baya ya ce wa ta'zimul maulidi wattikhazuhu musiman, koko imma mudahatan lin nasara fi miladi Isa alayhi salam wa imma mahabbatan lin nabiyyi wa ta'ziman lahu, wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al mahabbati wal ijtihad. Amma haka zaka ga ana sakan magana ba tare da an san makoman magana ba. Shi bid'a shine abin da aka haifar da shi a musulunci wanda ba yi da asali, ba yi da asali a musulunci. San annabi ba yi da asali ne? Da asali. Ba su da ilimi mafi yawansu, shi yasa ake jan su da muzayyafatul qawl, maganganu na jabu da kuma yaudara da sunan sunna. Wai abin da zai baka haushi ya baka takaici, yanzu kalman sunna a rahansa ya kai ga ko wani mutum aka taba sai a ce an taba sunna. Mutum kawai, ordinary mutum, wani abu ya faru tsakaninka da wani wanda yake wancan layin, kawai sai a ce ka taba sunna. La ilaha illallah. A rahan sunnan manzo Allah ta kai ga ko malami kace malami bai faɗi daidai ba, ya yi kuskure a kaza, sai a ce ka zagi sunna. Irin wannan abun takaici. To yanzu mutane suna ta wayewa, alhamdulillah, alhamdulillah, mutane suna ta wayewa, matasa suna fahimtar sunnan gaskiya, suna fahimta. Ko ba ku fahimta? An ruɗe ku ko ba ruɗe ku ba? An ruɗe ku da maganganu da yawa da dabarbaru da sauransu. Yanzu kuma alhamdulillahi asubahi ta fito ta bayyana, kuma Allah Ubangiji zai ta bayyana gaskiya albarkan manzan Allah. La yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli darari wal mujahidina fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Ba zai daidaita ba alqa'iduna wanda.